Mirginawa ya gefe yana mai jin wani raɗaɗi da baƙin ciki mai cike da ƙunci. Idon shi ne ya ciko da ƙwalla, jin bai da marabi da mace wanda sam ya kasa fahimtar me ke faruwa da shi ne. Toilet yayi ya tashi ya shiga, yana mai kallon Maryam wacce take ɗauke sauke ajiyar zuciya da sheshsheƙa. Wankan tsarki yayi tare da alwala, sannan ya fito. Nafilfilu ya fara jerawa yana kaiwa Allah kukan shi ya yaye mishi damuwar da ta kunno mishi kai kwana biyun nan. Sai da ya raba dare yana addu'a kamin ya raba gefen ta ya kwanta cike da tausayin kansu su biyu. Kiran sallan farin ya tashi yayi alwala ya je masjid, yana dawowa ya tarar da Maryam ta farka har ta shiga wanka. Ƙugunta ɗaure da tawul ta fito, sai ɗan ƙaramin wando ƙarami wanda ta ɗaura a kai domin tsane gashin kanta. Sunna kai tayi tana mai jin kunyan ganinta da yayi a haka. Sam bata tsammaci shigowar shi yanzu ba. Doguwar riga ta yi saurin sakawa ta gabatar da sallah. "Ina kwana," ta faɗa can ƙasan maƙoshi kamar wacce aka yi ma dole. Bai amsa ba sai tasowa da yayi daga zaunen da yake bakin bed ya zauna kusa da ita. Bisa sallayar hannunta ya riƙe duka biyun yana matsa yatsunta. Ya me yasa baki ba idan kin gama sallah? Shine abin da Abdullah ya tambaye ta yana mai kallon zanen lallenta. "Na yi cikin sujjadan ƙarshe," ta bashi amsa tana mai son fidda hannunta daga nashi, don hakan kawai da yake mata yana sa ta jin wani iri. Murmushi ya don dama ya ga ta daɗe bata ɗago ba ɗin. "Amma yana da kyau ki ƙara yin wasu addu'o'in bayan sallama kina mai ɗaga hannayenki sama, domin shi ma yana cikin ladduban addu'a." Da to ta amsa mishi kamin ta ce, "Wane addu'o'i ne ya kamata a ce kullum na yi su bayan kowace sallah ɗin?" Allahumma ajirni minan nar ƙafa bakwai, Allahumma inni a'uzu bika min azabil qabr wa min azabil jahannam wa min sharri fitnatil masihid Dajjal sau uku, sai kuma ayatul. Godiya ta yi kafin ya ja ta zuwa bed suka koma barci. Ƙarfe 7 daidai Laura ce ke kicin sai haɗa kayan breakfast take, tana gamawa ta share gidan ta saka turare. Abincin ta jera kan dining kafin ta shiga bedroom ta tsalo wanka. Fitowa ta yi cikin wata dakakkiyar gezna maroon wanda ta sha aiki, sai ƙamshi take zuba. Hakimcewa ta yi tana jiran fitowar su Mimi fast five suka fito, hannunsu sarƙe cikin na juna, sun yi kyau sosai cikin jan ball. Kishin da ya taso mata ta yi ƙoƙarin maida kafin ta miƙe ta ƙirƙiro murmushin dole. "Barkanku da fitowa, da fatan kun tashi lafiya," Laura ta faɗa tana mai musu iso zuwa dining. Amsa suka yi cikin sakin fuska yayin da Abdullah ya kama hannun Laura ya sakar mata kiss a goshi bayan ya ja ma Maryam kujera. "Da fatan ke ma kin tashi lafiya, my qalbi," ya faɗa yana murza hannunta. Ta wutsiyar ido ta kalli Maryam wacce ke kallon su fuskar ta babu walwala. Ganin hakan ya sa Laura riƙe mishi ƙugu a shagwaɓe ta ce, "Alhamdulillah," ta bashi amsa a taƙaice. Ja mata kujera yayi ya zauna da ita ƙam kamin shi ma ya samu wuri ya zauna yana kallon Maryam wadda ta gane fuska game fuska. Laura ta yi serving ɗinsu da lafiyayyen rice wacce ta sha kifi da tarugu, sai ƙamshi take ke tashi. Duk da abincin ya yi daɗi, bai sa Maryam ta ci wani na kirki ba. Hoton yadda Abdallah ke rikita Raudat kawai ke mata gizo. Tura abincin ta yi ta tashi, kallon ta Abdullahi wanda tun ɗazu yake lura da yanayinta. "Ki zauna ki ƙarasa mana," ya faɗa yana mai kama hannunta. Kai kawai ta girgiza mishi ta nufi ɗaki, ko ruwa bata tsaya ta sha ba. Wani shu'umin murmushi Laurat ta yi tana mai jin sanyi a ƙasan zuciyarta. Tashi yayi zai bi bayanta amma ta hana shi ta hanyar ce mishi, "Sweetie na, ka bar baby ta huta mana, ka san amare ba su cika son ƙwaramniya ba." Dan Allah Abdallah ya so ba ya zauna. Ƙoƙarin janye idon shi yayi kanta amma ya kasa, duk da ba a ganin idonta domin niƙab ɗin da ta sa har ido take rufewa, amma ya san shi take kallo. Ta ɗauki kamar one minute kafin ta wucewarta. Hijab ɗinta na jan ƙasa ta yadda ko kayan jikinta ba a gani. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya koma cikin gidan. "Ahmad, daga ina kake? Kuma na je ɗakin ka baka can. Please ka bar fita waje, ka san yanayin jikinka bai son iskan waje." Wata dattijuwar mata ta faɗa tana shafa gefen kyakkyawar fuskar saurayin. Nan gabar da kai ya ce, "Ban yi nisa ba fa, ina bisa terrace ina hangen masu wucewa." Murmushi ta yi, amma wanda kana ganin shi ka san ba na jin daɗi ba ne. "Ka tafi kallon ta ko? Ka yi haƙuri ka cire ta a ranka tunda ka san larurar da take kake da ba zai yiwu ku zauna inuwa guda ba." Ta ƙarashe maganar da damuwa kan fuskarta.
Yayin da ta jawo shi jikinta kamar wani ƙaramin yaro tana bubbuga bayan shi. Mom, amma ina son ta sosai, ina ji a raina kamar ita ce ruhina, sai da ita zan iya rayuwa. Duk da ban taɓa ganin fuskar ta ba, amma ita ɗin kyakkyawa ce Ammar. Muryan shi ta ɗan rawa, janye shi tayi daga jikin shi, ta ja hannun shi suka zauna bisa ƙayatattun kujerun da ke falon. Duban shi tayi da kyau kamin ta ce, Ammar, ko ka san da babu wanda ya taɓa ganin fuskar. Ɗan jim Mommy tayi ba ta ce komi ba kamar mai tunani. Ganin bata da niyyar yin magana ya sa shi tashi direct room ɗin shi ya nufa. Zuciyar shi ce ta fara tafarfasa yayin da ɗaya wajen kanshi ke sarawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da yake ta nanatawa kenan zuciyar shi ta fara yin sauƙi. Ƙunci da takaici da yake ciki. A ɓangaren Amira kuwa, tana zuwa Islamiyya ta samu guri ta zauna ba tare da ta yi ma kowa magana, don ko ta yi babu mai amsa. Saboda malamin da aka kawo musu ne ya shigo. Bayan kowa ya gaida shi ne ya lura da Amira ita kaɗai ce ake sanye da niƙab. A tsawace ce, "Ke, cire min niƙab nan, ko kin fi kowa ne?" Malamin ta faɗa yana mai miƙewa tsaye. Duka 'yan ajin duban su suka maido gunta. Jiki na rawa Amira ta fara bashi haƙuri, amma ya ƙi, sai ma dorinar shi da ya ɗauko don ya dake ta. Kasancewar ta mai tsoro yasa ta yi saurin ɗaga niƙab ɗin sama. Masha Allah tabarakallah shine abin da 'yan ajin ke faɗa suna sake baki, wasu na cewa kaga madarar kyau, banda Malam Nura da ya kasa motsi. Ɗalibai ba su tantance ba sai ƙarar faɗuwar shi suka ji tim. Ai ko ajin ya ruɗe, wanda hakan ya jawo hankalin sauran malaman har suka zo suka fitar da Malam Nura. Wasu ɗaliban suka dawo kusa da Amira wai su ƙulla ƙawance, amma ko jin su bata yi don tana can duniyar tunani. Sai ji ta yi ɗaya na cewa, "Ah malam, an ga 'yar fillo an suma." Ɗaya ta yi karaf ta ce, "Ya ga madaran kyau ba dole ba, dama an ce son mata gare shi." Dan dai ɗalibai suka shiga faɗin albarkacin bakin su kafin shugaban makaranta ya bada izinin komawa ya tafi gida sai kuma gobe. Lura da yanayin jikin Malam Nura kamar shafar iska sai sambatu yake, jiki na ɓari Amira ta yi saurin ficewa. Sai sauri take tana shirin shiga gida, ta ɗaga kanta tana kallon bene. Yau bayyana bata gan shi ba. Da mamaki me ya hana shi fitowa ta shiga gida ko sallama babu. Ɗaki ta shiga ta fara cire ten, sai a lokacin ta tuna lokacin tashi bai yi ba, shi yasa bata ga mai kyau na saman bene ba, don shi ma sunan da take raɗa masa kenan. Anna ce ta shigo da sauri, ƙirji alamun daga wanka ta fito. "To lafiya kika dawo da wuri haka?" Ta tambayi Amira. Maimakon ta bata amsa sai tambayar da ta kaɗa hanjin Anna ta jefa mata. Ganin ta ƙyale ta yasa ta ƙara cewa, "Anna, ki faɗa min, wai da gaske ina da kyau?" Kallon ta Anna ta ce, "Wa ya gaya miki yana da kyau ɗin?" Kwashe yadda aka yi ta gaya wa Anna kamin ta ƙara, "Kin ga yadda mutane ke son su yi ƙawance da ni ko?" Malam da ta ji a kuncinta ne hana ta ƙarasa. Murya Anna ta ji cikin faɗa da yawan mutane ma shi yasa ta haddace komai ba yanda wani namiji ya kalle ki ba, kuma ina sake jaddada miki kar ki sake ki kalli madubi. Wannan kalmomi biyu na ƙarshe kawai ta ji, don zafin malam ba kaɗan ya shige ta ba. Sallama mom ta fara yi ta fito, sannan fitowar Anna ta yi tana amsa kamin ta fara mata kallon sani. Ganin haka ya sa mom cewa, "Matar nan gidan ce," ta faɗa tana nuna tsalelen gidan da duk unguwar shi kaɗai ne mai doron zabo. Cikin sakin fuska Anna ta ce, "Ko ke ce Hajiya Bilki?" Kai kawai mom ta ɗaga tana mai zama bisa kujera don Anna ta aza gama zaman ta ke da wuya ta hango wata tsaleliyar yarinya ta jikin labule tana leƙo. Ganin mom ta kafe wurin da ido ya sa Anna duba. Amira ce ke tsaye tana leƙon, jin an ce Hajiya Bilki mom ɗin mai kyau na bisa bene. Ƙyafƙyafta ido take kamar wata aljana, manyan idonta farare wanda ɗan ball ɗin cikinsu yake baƙi ƙirin. Saurin sakin labulen ta yi ganin hararar da Anna ta jefo mata. Kallon ta mom ta yi ta sakar mata murmushi kamin ta ce, "Zan koma sai anjima, dama cewa na yi bari na leƙo na ganki, kullum Ammar na bani labarin irin yadda kike fama." Mom ta faɗa tana miƙe tsaye yayin da Anna ta rako ta. Murmushi kan fuskar ta ce, "Allah sarki, ashe Ammar sunan shi. Yaron kirki, ai kullum yana gaishe ni a duk lokacin da na fito tuyar ƙosai, yana kuma aiko min da abin arziki kullum. Yana son shiga amma karnukan gidan ku nake tsoro." Dariya mom ta yi ta ce, "Ai ko haka yake faɗa. Amma ni da nake son ɗaukar ki aiki in babu damuwa, gashi kuma kina tsoron gidan namu." Ɗan yaƙe.
Anna ta yi kamin ta ce, "To, zan duba in gani dai. Na gode sosai, Hajiya," Anna ta faɗa lokacin da Mom ta fice daga gidan suna ban kwana. "Me yasa baki jin magana ne, Amira? Ba na ce a duk lokacin da kika ji na yi baƙi kar ki fito ba?" Anna ta faɗa cikin sigar faɗa tana mai ɗaga labulen ɗakin. Saurin miƙewa Amira ta yi, ta maida hannunta baya ta ce, "Anna, ai gani ne mace ce kuma ma ban fito ba, kawai leƙe ne." Maimakon Anna ta saka wata magana kawai sai wajen Amira ta ƙara tare tara mata hannu. "Ba ni abin da kike ɓoyewa." Ja da baya Amira ta yi har ta dangane da bango. A tsawace Anna ta ce, "Ba ni na ce." Amira bata san lokacin da ta saki abin da ke ɓoye ɗin ba. Duka Anna ta yi ta ɗauki ɗan ƙaramin gidan hoda mai game da madubi. Wani marin ta kifa mata kamin ta rufe ta da duka. Cikin muryar kuka ta ce, "Ban san me na yi miki ba da kullum kike ƙoƙarin yin abin da ya haramta gare ki saboda kwanciyar hankalinmu. Na nisantar da kaina da family na, yanzu menene kike shirin yi? Da ban zo ba da madubin zaki duba ko?" Anna ke faɗar haka tana kuka lokacin da ta dakatar da dukan Amira. Can jikin bango inda ta samu ta maƙale tsakanin gini da ruwa ta fara girgiza kai. "Anna, ina son ganin kaina ko sau." Naushin da aka yi ma a bakinta ne yasa ta ƙyale tana mai da bakinta. Bakin gado Anna ta zauna ta rabka uban tagumi tana tunanin abin da zai je ya dawo wata rana. A take tsoro da fargaba suka shiga na tunowar ɓoyayyen sirri wanda take da yaƙini wata ran dole ya tonu, balle yanzu da ta ga Amira na ƙoƙarin ɓalla mata ruwa. Hannu ta ji a fuskarta ana share mata hawaye da ke zuba kamin ta saka siririyar murya wacce ke ɗan rawa saboda kukan da ta yi tana faɗa, "Anna, ki rubuta ki ajiye, ni Amira ni da madubi mun yi hannun riga, amma don Allah Anna ki sanar da ni me yasa baki son maza su gani. A halin ni ɗin kyakkyawa ce duk da ban taɓa ganin kaina ba. Amma na ji 'yan makarantar mu sun faɗa." Tun da ta fara magana a nan ta kafe ta da ido. A yadda take magana ba za a ce 'yar 13 years ba. Tallaɓo fuskar ta Anna ta yi da duk tafin hannunta. "Zan sanar da ke komai lokacin da na tabbatar ke shekarunki da kwanyarki za su iya ɗaukar ɓoyayyen sirrin da ke tattare da ke. Kin ji, mai Amira? Mai Mira?" Yadda ta yi magana a fuskar ne ya sa ita ma ta murmusa. A ɓangaren Mom kuwa da murna ta nufi gida tana zumuɗi ta sanar da Amal kan yau ta ga ruhin shi. Amira tun kamin ta shiga gidan nasu take jiyo haushin karnuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da Mom ta faɗa lokacin da ta zo tozali da Balaraba kishiyarta, hannunta riƙe da kwanon yaji barkono tana watsa ma Tarzan, wato ɗaya daga cikin karnukan. Duk ta baɗe mishi jiki da shi, a ƙarshe kuma ta watsa mishi a ido. Kukan da yake ne sa sauran karnukan biyu kowa suna kubce kubce kamar za su katse sarƙar aka ɗora su da ita. Wani kici-kici ne kuma, ina ruwanki? Ina ce dai karnuka na ne ko yanka su nayi ba abin da ya damu mutum, Balaraba ta faɗa tana watso ma Mom harara wacce ta yi tsaye tana kallon Tarzan cike da tausayin shi. "Allah baki haƙuri," cewa Mom tana mai nufar ɓangaren ta da yake can saman bene. Fat ɗin shi ta nufa tun kafin ta ƙarasa take jin kururuwar Amal yayin da tagogin ɗakin shi suke ba da wata ƙara garam-garam sakamakon buɗewan da rufewan da suke. Da sauri Mom ta buɗe ɗakin, zuciyarta na bugun tara-tara. A durƙushe ta tarar da shi yana kuka sai ƙanƙame jikin shi yake, hawaye yana zuba idon shi yayin da gaban shi ke fitar da jini. Da sauri Mom ta rufe tagogin windon fitar. Gama rufe yake da wuya jinin ya bar zuba, fatar jikin shi ta fara komawa daidai. Can kamar 10 minutes ya dawo normal. Kallon Mom yayi wacce ke zaune bakin gado tana kuka. Hannunta ya kama tare da jimƙe shi sannan ya shiga girgiza mata kai. "Zubar hawayenki su ne karayata, domin sai na ji duk ban da wani ƙwarin gwiwa ko kuma sai na ga kamar ba zan warke ba, Mom," cewar Amal. Hannunta da ya riƙe ta gama da nashi ta kai saitin zuciyarta. "Wannan dokawar da kake ji zuciya na duk dalilin kana raye ne, domin duk randa ka bar duniyar nan ba zan sake kwana ɗaya cikin ta ba. Amma rashin lafiyarka na bani tsoro sosai. A ce duk lokacin da iskan waje ya buge ka babu lafiya, ranar kai kuma Allah ya maka bala'in son iskar da ke kaɗa," Mom ta faɗa cikin damuwa, muryarta na rawa yayin da idon ke zubar da hawaye. "Mom, tun daga nan zaki gane irin jarrabawar da Allah ya nufe ni da ita kenan. Wallahi sam bana jin daɗin sheɗa in ban buɗe windon ba, sai na ji kamar numfashina bai fita daidai. Please ka bar buɗewa tunda kaga hakan na haifar maka da matsala," Mom ta faɗa tana shafar kanshi. "To Mom, zan kiyaye. Yana ya ne kin ga beauty ɗin?" Murmushi Mom ta yi kamin ta kwashe yadda suka yi, ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Mom ta ce, "Tana da kyau."
Washe gari tun da sassafe Anna ta fito da kayan ƙosanta kamar yadda ta saba. Amira ta taya ta fito da kayan, sannan ta hura wuta. Sai da mai yayi zafi aka kwashe tuyar farin. Amira ta zuba a leda ta shiga gida. Tana gama cin ƙosan ta sha ruwa ta fito don taya Anna tuya kamar kullum duk ranar da babu Islamiyya. Tuya suke suna kwashewa yayin da mutane sai tururuwa suke tsaye ake, da yake Anna ta iya ƙosai sosai. Wani zubin har daga wata unguwa ake zuwa saya. Duk wannan tuyar da mita take fuskar ta rufe take da niƙab, duk wanda ya zo sai dai yayi ta kallon ta. A tsaye yake kamar kullum sai kallon santalelen hannunta yake wanda ya riƙe da majuyin ƙosai. Tun bayan sallar asubahi ya kasa komawa barci. Ya ƙagu gari ya fara haske haske ya fito, sai kuma yayi sa'a tun lokacin da suka fara tuya yake tsaye yana bakin kallonta. Abu biyu ne ya ɗaura mishi kai, yana na farko gudun tulun ƙosan da Amira ta shiga da shi gida ta cinye ita ɗaya don ya san su biyu ne kaɗai gidan. Na biyu kuma yadda ya ga yau da ita ake tuya alhalin yau ranar Islamiyya ce. Bai gama mamaki ba ya ga ta ƙara zube wani ƙosan a tire tana ɗaga yaji, sai ta zura ta ƙasan niƙaf tana ci. Kallon ta yake yana dariya, fili ya ce, "Wannan akwai haɗiya. Wai har ta ji yunwa, amma ina da aiki." Amar ke faɗan haka daga bisa bene yana kallon Amira yana dariyarta. Kamar an ce ta ɗaga kai ta tsinkayo shi cikin kayan 'yan ƙwallo farare, kayan sun yi matuƙar yi mishi kyau. Ganin tana kallon sama yasa Anna kai dubanta Amal ta gani yana bikin murmushi, gaishe ta yayi da hannu kamar kullum irin yadda kurame ke yi. Leda Anna ta ɗauka ta zuba mishi ƙosai, sai dai babu yaron da za ta ba ya kai mishi. Da hannu yayi mata alama da ta baka ma Amira, kasancewar tana jin kunyar shi ta ba Amira. Har ta kai bakin ƙofa wata ta zo shiga gidan, sai ta miƙa mata tace ta kai wancan yaron da za ta kai mishi. Da hannu yayi mata alama. Haba Amira, Amara, me na amsowa? Ni da na so yarinyar ta kawo min da kanta, cewa Amal lokacin da Amara ta ƙaraso wurin. Dariya tai ta ce, "Yo ni na san digin abun, saƙo ta bani kuma na kawo. Ina mom?" Amara ta faɗa wacce kallo guda zaka mata ka gane ‘yar uwar shi ce. Ta cikin ɗaki ya bata amsa kamin su runguda su shiga cikin. Bayan sun gaisa ne mom ta ce, "Amra, lafiya na ga kin zo da uwar safiyar nan?" Alamun damuwa bayyana kan fuskar ta kamin ta ce, "Mom, maganar rashin lafiyar Amal ne." Abdallah ne zaune bisa kujera a ofis ta rabka uban tagumi, ya zura ma tulun takardun gaban shi ido, babu abin da yake sai tunanin zuci. Kamin kuma yayi magana cikin kuka, "Yanzu ni haka zani zauna ba tare da morar aure na ba? Wannan wacce masifa ce ta kunno min?" Kai kuma ya faɗa kamin yayi baya da kujera yana tuna baya, irin soyayyar da suka sha shi da matar shi ta farko, wanda rashin haifuwar da bata yi ba ne ya sa ya ƙara auren Maryam. Wayar shi ce da ta ɗauki ruri ta katse mishi tunanin da yake. Ɗauka yayi yana mai yin sallama kafin ya ce, "Ina kwana Ammi?" "Lafiya lau, ka zo gida? Ina son ganin ka," ta faɗa tana mai yanke kiran. Takardun da ya fiddo ya ɗan yi aiki ya fara tattarawa. Knocking aka yi kafin kuma a bada izini aka shigo. Abinda Abdallah ya fi tsana kenan, shi yasa ya ɗago hasale ganin wane mai izza ne ya shigo mishi ofis kai tsaye. Sai dai suna gama ido ya ji ya kasa furta komai sai ma kallon ta da ya tsaya yi kamar bai san ta ba. Cike da yauƙi da yanga ta ce, "Sir Abdallah, ko baka gane ni ba ne raina?" Ta faɗa tana motsa lips ɗinta wanda suka sha man leɓe sai sheƙi suke. Wani yawu ya haɗiye ya ce, "Kin min kyau ne sosai yau," ya faɗa yana mai ƙara mata kallo. Fartai da ido ta ce, "Allah ko? Amma ai ban kai ga Larabawan matanka ba." Tana magana tana wani sama da ido. Ina su ina India girl, ai ke ta daban ce. Har kun tashi ne? Cewa Abdallah yana mai ɗaukar makullin motar shi. Har ƙasan zuciyar ta ta ji daɗin yadda ya tambaye ta, duk da dama ta san in dai mace ce fara ce to Abdallah zai so ta, sai dai bata jin daɗin saurin katse hirar tasu da yayi ba ta hanyar tambayar ta sun tashi daga school. Mun tashi wala, har ma Zan je shopping. Ok, mu je tare, nima na son yin shopping ɗin da manya masu gari. Daga haka suka fita daga ofis ɗin ya kulle, sannan suka nufi inda ya faka motar shi. Wani babban mall ya kai ta, sosai ta ji daɗi. Kaya duk wanda ta ɗauka sai ya ɗauki biyu, kalar su duka da ba ta tambaye shi ba ta san matan shi ya zaɓar ma. Wannan ya tabbatar.